Ok, to a 'yan kwanakin da masu kallon mu, wani sabon tunan silili da manhajar CapCut ta fitar da shi shine watermark akan bidiyon da duka editing a wannan manhajar. Wato alamar mallaka ko kuma shaidar kamfanin da kai amfani da shi wajen haɗa wannan bidiyo da ka saka a social media. To a wannan bidiyon, idan kun biyo ni sannu a hankali. A'a, ka gyara. Idan dai sun kasance tare da mu a cikin shirin namu na yau. To a wannan bidiyon za mu kawo muku yadda ake amfani da sabuwar manhajar da ake amfani da ta wani editing, wadda kafin ma mu kawo sunan ta kun riga kun kalla tun a thumbnail, hoton da ya ji hankalin ku shiga wurin wannan bidiyon. To amma maganar gaskiya fa, CapCut duniya ne, amma sai dai akwai wanda ya fi shi sauƙi kuma ya fi shi wasu abubuwa na ban mamaki ba tare da kuma watermark a jikinsa ba. To jama'a, barkamu da wannan lokaci. Sunana Lawali, ɗan jarida a karance kuma a aikace. Ni kuma sunana Lawali ɗan Kafkaf. Barka ku da zuwa shafinmu na Hausa Explorer, inda a yau za mu bayyana muku yadda ake amfani da wannan sabuwar manhaja ta editing ɗin bidiyo ba tare da an samu watermark ko kuma an gane cewa ga manhajar da ke amfani da ita wajen yin bidiyon ka ba. Idan wannan ne karan farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗin mu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. To a wannan bidiyon za mu magance muku matsalar da ke damun ku ta watermark a dukkanin bidiyon da kuka yi amfani da manhajar CapCut wajen haɗa shi, da kuma tabbatar da cewa mun kawo muku wani application za ku yi amfani da shi ba tare da kun samu watermark ba a lokacin da kuka yi bidiyo da wannan application ɗin. To kuma za mu gabatar muku da sabuwar manhaja mai suna BM Video Editor, wadda za ku yi amfani da ta wajen yin editing ɗinku a koda yaushe. To amma yanzu ɗan kaf kafin mu je ga masu kallon mu, shin kai ka taɓa ganin watermark a bidiyon ka? To nawa kuma inda na jima ina kalla a watermark a jikin bidiyo na, wanda hannun fara tunanin cewa zan biya kuɗi domin a daina.
To ai kuwa gida yi maganin gobara,
domin ko a yanzu a madadin CapCut za mu gabatar muku da sabon manhajar da zaka yi amfani da ita wurin yin editing ba tare da watermark a jikin bidiyon ka ba. Wannan gaskiya ne. Wani abu da wasu daga cikin masu kallon mu ne ko kuma da suka riga suka sani shine ita CapCut, ko in ce shi CapCut, manhaja ce da ake amfani da ita wajen yin editing na bidiyo, dan ƙaramin bidiyo ko kuma babban bidiyo, da kuma zaka yi amfani da background da kuma yin abubuwa da dama kamar da yadda ka san ana amfani da kwamfuta wajen yin editing ɗinsa. Wanda hakan ne ba mu al'umma da dama amfani da manhajar ko in ce application ɗin wajen yin editing ɗin bidiyo da dama. Sai dai a kwanan nan matsalar ake fuskanta ga dukkanin masu editing ita ce yadda ake yawan samun watermark na bayyana a jikin bidiyon da aka gama editing. Domin maga irin yadda za su danno maka watermark bayan ka kammala aikin ka. A abu mai sauƙi, bari in yi koda faka faka ne su kalla su ga yadda nake amfani da CapCut wajen yin editing ɗina, kuma magani shin za su dankara ma watermark ne ko ba za su dankara ma watermark ɗin ba. To wannan da kuke gani dai shine fuskar wayata, inda gashi yanzu ina neman application mai suna CapCut, gashi nan kuma ya buɗe kamar da kuke gani. Application ya gama budewa, yana kan budewa dai tukuna. Idan ya gama budewa sai mu shiga, wato a dama na jima ina aiki da shi, kun san dan kafkaf sai a hankali. Bari mu gani, dole sai yana yi na delay saboda asalin yadda da shi ake neman kuɗin data. Eh, to bari idan ya buɗe yanzu, bari in shiga wannan sabon new project nan, bari in danna shi. Yau mu je new project. A'a, mu je mana. Gashi mun je new project har ya buɗe mana. Zan je in ɗauko hotunan da nake so in amfani da su. Zan ɗauko Chief of Army Staff, zan ɗauko shugaban ƙasa, kuma in ɗauko wa zan ɗauko na uku? Bari in ɗauko, a'a, bari in ɗauko wannan, bari in ɗauko Farfesa Babagana Umara Zulum na uku, sai kuma in ɗauko Sheikh Bala Lau. Da su za mu gwada wannan bidiyon domin kulle kowane ɓangare, ɓangaren malaman addini da kuma ɓangaren wato shugaban ƙasa da kuma 'yan siyasa. Yawa, ga hoton da ya fara bayyana a nan wajen, amma bari in saita su zuwa in fara daga ƙasa zuwa sama. Bari mu jawo, bari ku gani, haka za ka ja su a hankali a hankali. Kun ga gashi yana tafiya. Wannan hoton shine Chief of Defense Staff, sai kuma shugaban ƙasa, sai kuma Farfesa Babagana Umara Zulum, da kuma shi shugaban majalisar malamai, da kuma shugaban ƙungiyar abunan. To bari in jawo wannan hoton na Zulum ya dawo farko, sannan na Christopher Musa, sannan shugaban ƙasa, sannan na Bala Lau. Ko kuma in ƙara ɗauko wannan hoton in dawo da shi haka. Za ka rinne akan sani ko da ke wannan ma shi ma aji ne mai zaman kansa, za mu yi shi da baya. Yawwa, idan ka zo na wurin gashi nan, sai ka idan na play ɗinka. Bari mu gani. Ka na wurin ta alt text nan, ka shigo ka saka suna, zaka zan saka sunansa Baba, Baba, mu je a ba a'a a ba da ka ta ga suna na hama da shi hoton Baba Gana Umara, Umara. A'a, wannan a ɗin ki haɗe mana ke kuma Baba Gana Umara. Umara, mu ce Umara Zulum.
To na yasa sai ka danna good nan, sai maka shi. Zai ga dama za ka juya shi daga dama in 360, in 460 ma za ka saka shi. Bari saka shi nan ƙasa ƙasa. Yawa, mu je good. Na ka ga danna makin, sai ka je gaba ka gani. Yawa, shi ma ga nashi nan ya zo. To haka dai nake yi gaba ɗaya na gama la, saboda wannan abun ɗan abun nan kaga faka faka dai mu tafi. Gashi, bari in yi export na shi ku gani. Idan ya fito sai mu ga zai kasance. Yawwa, a danna don. Gashi nan, haka nake irin ina na kammala. Saboda training ne, bari mu je a hankali ku kalla. Su bari in je in kunna muku shi ku ga yadda ne shi nawa. Wannan shine nake editing. Bari mu kalla shi a cikin wannan bidiyo akwai watermark din ko ba watermark din. Eh, dan jarida a aikace kuma a karance. Yawwa, bari mu kalla. Ba magana Umar Zulum, wannan ban saka mashi suna ba. Yawwa, sai General Christopher Musa, gashi shugaban kasa. Yawwa, wani abin takaici ma, in har baka goge ending ba ma, za ka ga da ƙarshe bidiyon yana maka kamar haka. Sai ending din bidiyon dai zai tana maka asiri banda watermark ma. Dama tun can asali idan kai amfani da CapCut ma, kafin asalin watermark, da ƙarshe za ka sa maka CapCut. To yanzu dai gashi ya yi ɗan ƙaramin bidiyo, kuma da ya danna exporting sai maka ga ƙaton, ko in ce bayan da kammala exporting sai maka ga ƙaton watermark na bayyana a gefen bidiyon da ya kammala editing. Me yasa akwai watermark? Dole dai sai in kana tsarin da ake biyan kuɗi ko kuma ka biya kuɗin application ɗin kafin ka iya mallakan dukkan wasu abubuwa da kunsa a ciki. Bari in tambaye shi, dan CapCut, me yasa suka danna maka watermark? A to ai CapCut ɗin kenan, idan har bai cire maka watermark ba, ai bai haihu ga asalin da suka kirkire shi ba ai. Idan har baka son watermark ya bayyana a cikin bidiyon ka, to abin da ka yi shine ka biya premium. Premium kuma kuɗi ake biya, ko wata 2 ko kuma ka biya na shekara ma gaba ɗaya. Kuma ko ba ga ganin ka san mu yan CapCut da yawa dai ba kuɗi ne da mu sosai ba, ana dan neman na cefane ne. To ta yaya zan biya kuɗin, zan biya application kuɗi, duk da dai abun neman cefane ne misali.
CapCut a ci banza kenan.
Eh, to shikenan. To in ku haka ne, dan CapCut, da kai da dukkanin masu kallon mu a halin yanzu, zan kai ku in ɗauko muku wannan manhajar mai suna BN Video Editor domin ku ga yadda ake amfani da ita faka faka, ku ga yadda ake amfani da ita. Za mu sako ita daga sama har zuwa cikin wayar ku da kuma yadda ake amfani da ita. Irin bidiyon da dan CapCut ya irin shi zan yi, amma kuma ni na insha Allah ba watermark a jikinsa. Ku biyo mu ku gani. To da fari, kamar da kuke gani, wannan shine fuskar wayata. Na shiga a ciki, bari in je in nemi Play Store. Ga Play Store na samu, bari in yi searching BN Video Editor. Yawwa, gashi nan ya fito, sai ka zaɓe shi. In ka zaɓe shi sai ka sauke shi. Bari ya gama sauka mu gani. To yanzu dai ya gama sauka. Bayan da ya gama sauka kuma, bari in buɗe shi ku ga yadda zai buɗe mana insha Allah. Sannu a hankali gashi ya buɗe, kuma zan shiga new project, ma'ana inda ake yin sabon bidiyo. Idan shiga new project zai buɗe mana sannu a hankali, kuma sai mu je mu ga yadda ake yi. Bari in danna ku gani. Na wurin da ya tambaye ka za ka yi, sai ka yi video base ko kuma music base. Sai in shiga video base, sai in danna save dina. Ina danna save dina kuma zai shiga. Bari in danna ku gani. Yawwa, allowed. In yana maka, in ya tambaye ka shi allowed, sai ka bar shi allowed din. Gashi ya shigo. To a nan zan je zaɓi abubuwan da ke so in yi. Bari in zaɓi hoton, bari in ja ƙasa, mu tafi. Yawwa, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi. Yawwa, a dawo dai. Yawwa, bari mu ɗauki Baba Gana Umar Zulum. Yawwa, sai mu zo mu ɗauki Sheikh Malam da kuma babban hafsan da kuma shugaba Tinubu masu ƙasa. Bari in je da shi. Yawwa, to kun ga na farko zaɓen hoton da ni, Baba Gana Umara Zulum ya fito. Sannan na je gaba, na je gaba, na je gaba, sai ku ga Sheikh Bala Lau ya fito. Daga Sheikh Bala Lau kuma sai Chief of Defense Staff, wato General Christopher Gwabin Musa, sannan kuma kule da shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. To bari in ja baya kaɗan in je in fara rubuta masa suna domin ku ga yadda ake, domin wannan yana ba da option ɗin, kaga ga wurin saka music ga kuma saka abubuwan gaba ɗaya. Bari in ɗauki text. Yawwa, sai ka zaɓa, sai in shiga nan inda aka saka add, inda aka shiga add a heading. So bari mu rubuta sunansa, Baba Gana Umara Zulum. Yawwa, a'a, ya sunan na ban wahala, abin da sunan ne ta fama da shi a lokacin ina gabas. To yanzu ya yi clicking, za ka iya juya shi da ka ga dama 360 ko ka bar shi daidai da ke, sai kasa da shi, sai kuma ka danna wani, sai ka rage shi, sai ka ƙara jawo shi.
Ya kasa da shi haka a hankali. A'a, ba haka ba dai, a'a, ba haka ba dai, ya koma dai. To buɗe haka, yauwa. Sai ka jawo shi ƙasa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, ka ajiye shi nan wurin. Wannan ya man dangwar. To sai ka danna kansa, sai ka danna duplicate. Gashi nan fito maka, ma'ana wannan rubutun ya ƙara bayyana a gaba. Kun ga ni playing, gashi Baba Gana Umara Zulum sunan ki su ya hau. Sai in ƙara zuwa in danna kan wancan text ɗin, na danna kansa kaɗan haka, sai na mun duplicate. Gashi na ya zama guda biyu. Sai in jawo shi nan baya a hankali ya zo wurin Shehu Malami, wato Sheikh Balalau. Bari rubuta mu gani. Ya goge wannan rubutun, zan goge wannan Baba Gana Umara Zulum, bub, ya goge. Sai in rubuta Malam ba Bala ne, Malam Bala space, sai in saka Lau. Shi ma in danna good, shi ma ya zanna. Yauwa, kawai za ka je can sama sai ka danna done. In ka danna shi kenan ya riga ya export. To shi kenan riga export. Wannan shine da ake amfani da wannan manhaja ta BN Video Editor. Ba wata ba komai, amma dai bari mu kunna bidiyon ku kalla ku ga yadda yake. Ikon Allah, amma gaskiya fa shi wannan application na BN Video Editor din gaskiya yana sauƙi sosai. Gashi dai ba wata maka jikinsa, kuma yana gashi mana abubuwa da sosai fiye da asalin ma kafa da muke amfani da shi. Sosai ma kuwa, wannan ne yasa shi BN Video Editor ya zama mafita ga dukkan wanda ba sa son biyan kuɗi a lokacin da suke editing, musamman idan har suka yi amfani da wasu pictures ko suka yi amfani da wasu effect a cikin application da ke buƙatar cewa sai sun shiga premium, wato sai sun fara biyan kuɗi na tsawon wata 2 ko kuma su zanki biyan na shekara ma gaba ɗaya, iya ƙarfin mutum. So amma a madadin haka ga BN Video Editor da zaka yi amfani da shi a kai editing a free of charge. Amma dan kafka akwai abun kula a cikin wannan application mai suna BN Video Editor. Amma kafin in je ga masu kallon mu, bari tambaye ka kai, ko ka san bambanci tsakanin BN Video Editor da kuma asalin shi CapCut? Tsakanin da Allah yanke magana bambanci kan bambancin su, shi CapCut yana da kyau gaskiya sosai, amma matsalarsa kawai shine wannan watermark ɗin da kuma ending nashi, sai ya tuna maka asiri cewa kai amfani da shi. Amma ba haka nan ba kuma, da kuma yadda yake da alaƙa da TikTok, wani lokaci za ka ga irin in ka taba TikTok za ka ga ka directly cikin shi wancan abin nan din, shi wancan CapCut ɗin. Sai dai ga waɗanda suke amfani da TikTok, shi wannan application din na wato a CapCut zai kai ka direct ne ka je ka editing kuma ka ƙara dawo da shi akan TikTok. Bambancin suke da nake gani. Dan kafkaf uwayen san banza, to banza ta samu.
To ai banza Kaza an ce wani hadisi mara inganci wai wa man taraka bati siddan, wanda ya gabati ya ƙyale wa huwa jahilin.
tashi a gida.
Ni ba jahili ba ne da ilimi na, ta yaya zaka ce wani abin nan, ta yaya zaka ce mana a
Sai kuma za ku iya saka mana manhajar da kuke so daga ba domin a ƙara muku bayani, ko kuma idan kuna so a faɗaɗa muku yadda ake amfani da shi wannan application din na BN Video Editor, za mu koya muku shi sannu a hankali tun daga step by step, tun daga matakin ɗaukowa har zuwa yanzu. Mun amfani da hotuna ne, amma a gaba za mu ɗauko bidiyo ku ga yadda ake cire background, ku ga yadda ake canza murya, ku ga yadda ake ƙara murya, ku ga yadda ake ƙara mashi quality ya kyau dan garan kas kuma ba tare da MB mai yawa ba. To da kuma haka nake tunatar da dukkanin masu kallon mu cewa kar su manta su danna mana liking, su kuma danna subscribing da kuma danna ƙararrawa domin sanar da su da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu, saboda akwai da yawa da za su taho ne da ake amfani da abubuwa daban-daban. Sai an jima, sai an jima ku. Bye bye, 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 bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.